Yayin da ake ci gaba da samun mutane da ke warkewa daga cutar COVID-19 a duniya, wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta tattauna da wasu da suka warke daga cutar a Maiduguri. Ga kuma rahotonta.
Wasu da suka kamu da wannan cuta ta coronavirus ya zama ajalinsu, wasu kuwa sun warke. Ga ta bakin wasu ma'aikatan kiwon lafiya da suka kamu da wannan ciwo ta coronavirus a sanadiyar kulawa da suka bawa mai ɗauke da wannan cuta, wanda a yanzu su ma sun warke.
To, an kawo patient din, muna night duty. The only abin da na san dai na haɗu da patient ɗin shi na bashi IV medication. To, daga baya kuma sai aka zo aka ce gashi nan an diagnosis nashi shine index case na Maiduguri, mu zo a mana test. An zo mana test kuma sai aka confirming namu positive.
Last night nawa shine na samu contact da mai COVID-19. Although ni ba ni da symptoms dai, but I was tested positive. Sai aka kawo mu isolation center. Ni dai ina da ciki, ina da juna biyu, amma kuma ba abin da ya same ni. Har yanzu lami lafiya, komi na yana tafiya daidai, ba mura, ba ciwon kai, ba zazzaɓi. Asibiti sun bani normal and routine antenatal drugs.
Abubakar Muhammad ya kasance ya dawo daga tafiya daga jihar Lagos, inda mutanen unguwarsu suka hura mishi wutar cewa sai ya je ya yi gwajin wannan cuta ta coronavirus.
Har ga Allah ban san ya aka yi na kamu da wannan cutan ba, domin ni gaskiya da cutan ma ni ban yarda da shi ba. Duk da dai cewa lafiya na ƙalau, ba abin da nake ji. Bari dai in yi ƙoƙari in je asibiti in gwada duk. Shine da aka auna ni aka zo aka ce mun positive ne. To, bayan kwana kaɗan sai na ɗan ji zazzaɓi kaɗan. To, ina ga ko sinkiyan zuciya ne ko mene, amma alhamdulillah.
To koya suka ji a ransu bayan gwajin da aka yi musu aka kuma sanar da su suna ɗauke da cutar coronavirus?
Gaskiya ran da na ji zuciya na ya tsinke. Mu ne muka fara zama victims after the first confirmed case sai mu. Amma kuma da yardan Allah ba wani symptoms din, shine ya ƙara kwantar mana da hankali.
Fargaba kan alhamdulillah gaskiya mun samu fargaba saboda ni patient ne ma dama mai BP, so abun gabaki ɗaya ya zo mun kamar shock ne, amma kuma da ka hada da addu'a da komai sai Allah ya sa ya zo da sauƙi.
To kowace irin shawara suka shirya bawa mutanen gari idan har suka koma gida, musamman ma ga waɗanda ba su yarda cewa akwai cutar coronavirus ba?
Zuwa za mu gaya musu cewa ga mun nan mun je mun dawo, dole ne mu gaya jama'a cewa ga yadda cutan yake, ba ƙarya ba ne, akwai shi.
Ni shi wannan abun gaskiya ne, ba batun karya a cikin shi, kuma ana iya ɗaukan shi ta hanya ne masu sauƙi sauƙi.
Dr. Ibrahim Musa Kiɗa likita ne a babban asibitin koyarwa da ke jihar Borno, Najeriya.
Kamun a tabbatar da mutum yana da wannan ya zama ya warke din, sai an yi mai test kamar guda biyu. In an yi test na fari ka zama negative, sai a biyo kanshi da wata test kuma, sai in ta zama negative a ce to an tabbatar. Duk da ake jin tsoron wannan ciwon, har yanzu akwai masu samun ciwon ashe kuma suna zama su zama negative. Akwai jita-jita da yawa a cikin gari yana yaɗuwa, wayansu masu kyau, wayansu ba su da kyau. Gaskiyar magana shine corona tana nan a cikin Maiduguri, mutane su yi hattara.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.